Wani haka yake, bai son cakuɗeɗeniya sai dole. Wani shi kuma in bai shiga cakuɗeɗeniyan ba, bai jin daɗin yini a ranar, bai jin daɗin yini. To duk yadda Allah ya yi ka, sai ka tsara wannan ƙa'idar. Za ka yi tasiri ne cikin mutane ko su za su yi tasiri kanka? Kullun nasu menene wannan hadisin nan? Bayan nafsahu. Wani wato kullun da safe in ka tashi, ɗayan biyu zai faru: ko dai ka siyar da kanka ko ka ‘yanto kanka. Haka Annabi sassan ya nuna mana. Ko ka siyar da kanka, maɓannata da ruɗin gari ya ɗibe ka ka tafi, ko kuma ka ‘yanto kanka ka dawo da imaninka. Shi yasa sai ka zamo mai takatsantsan. Wa za ka yi abota da shi? To kun ga Ahlus Sunna da dokoki suke rayuwa, shi yasa sai a riƙa ganin su ghuraba. Mun ji fasarar ghuraba shine menene da Hausa? Saniyar ware, yawwa. Sai kullum a ganka wani saniyan ware ne kai, saboda kai da dokoki kake so ka kula ka rayu, ba a sake ba, ba a sake ba. Yanzu kana zuwa nan, ka je wurin abokinka yau bayan isha'in nan, ya kira ka ka zo, kai kuma ba ma ka son ziyara bayan isha'i saboda doka ka santa ta an hana ka. Ka daure ka je, kana zuwa kawai sai ka ga TV nan an sassanya abubuwa ana ta nunawa. Shi ba zai iya ganin abun ba, amma kai ko kana kallo sai ka ji yarar a jikinka, sai sun koyar da kai, saboda kaga tsiraici, kaga mataye a tuɓe wanda bai halatta ka gansu ba, ko a zahiri ko a TV ko a littafi ko a waya. Shi kuwa fa haka nan ya saba, kullum sai ya gani, ƙwaƙwalwan ma bata sanye laifi ba. Haka wani malami yake gaya mini, muna jami'a muna mai wannan magana, sai ce yayi wani bako daga ƙasar musulmi, suna cikin tafiya a jami'a sai ji bakon nan ya kakkama mai jiki, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. Tun yana shiru ya ce malam wai me ke malam wai me ke faruwa ne ne? Sai shi kawai ba shi amsa cewa ba ka ganin abubuwan da suke ta faruwan nan? Saboda wata wai ta ga ɗan ajinsu ne, da gudu za ta taho kawai sai yaran goma juna an ga ɗan aji. Shi wannan ya saba gani, cikin jami'an yake koyarwa. Shi ko wancan da garin musulmi ya zo, jami'an maza zalla ne, mata zalla, bai shiga na matan. To kaga imanin waɗannan ai ba za su yi ɗaya ba, ko ba za su yi ɗaya ba. Muslim ya rawaito hadisi, a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita duniya kurkukun mumini ne kuma aljannan kafiri. Bi ma'ana da inda zaka shiga jama'a zaka iya musu tasiri ka shiga, in ba zaka iya ba ka gudu. Shine abin da malai yake cewa kawai a nan wurin, fal i'tizalu ahsan wa hadha fil ladzi indahu ilm. Shi ma wannan din wanda zai iya shiga jama'a sai in yana da ilimi ba, sai in yana da ilimi, in ji malam. Amma allazi laysa indahu ilm, wanda bai da ilimi, fa hadha ya'tazil ala kulliha. Wannan ya gudu kawai ko ta wani hali, kar ya shiga jama'a, ya zamo mai keɓewa. Imanin ka kake ginawa lokacin. Malam ya halare ce awwalu ma yajibu alal mukallaf menene? Tasihu imanihi. Farkon wajibi akan kowane mutum musulmi ya gyara imani shi. Shine ba farkon da gaske abin da ya faɗi haka yake. Da ni da kai, farkon abin da yake kan mu gyaran imani, gyaran imani. Mu yi iyakan ƙoƙari mu gyara, kar mu biye ma mutane su yi surutu su wannan ka ba su su. Sai yake cewa li'alla yuftan, dan kada a fitinar da shi, wa huwa la yadri, bai sani ba, wala ya'rif, bai sani ba. Fal jahil yalzum baitahu, wanda yake jahili bai san dokokin addini ba, a bashi shawara ya lazumci gida, kar ya zamo wai man of the people, wai ana yaban shi ne wannan, ai mutumin mutane ne ko ina da shi, ko social ustaz. Wannan social ustaz ne, mai ma'ana shi zai yi fujurin shi yadda ya so, kuma lokaci guda bai cire mai imanin ustazanci ba.
Wannan shine aqida ta la'ubul lidinihi ɗin nan da Malam Ibn Abi Dawud ya mana a cikin ha'iyyar shi. Wace aqida kenan? Aqidan irja'i. Suna gani babu laifi, duk abin da zaka je ka tafka, ka tafka, kana nan da imanin ka lafiya. Fakama zakarna min at-tafsil, amma al-alim fakama zakarna min at-tafsil. Amma shi malami wanda ya san dokoki, kamar yadda muka faɗi dalla dalla. Qauluhu, faɗin malam, wa iyyaka wal asabiyya, ka shaidinka da bangaranci, ai at-ta'assub lil batil, ka taimaki gefe na banna. Ka san wannan ba daidai ba ne, ka ce naka ne mutumin, shi zaka taimake shi. Wal intisar li ra'ayik, ka yi taimako don ra'ayinka, ka riƙa goyon bayan ra'ayinka. Auli jama'atik, ko jama'arka, allati tantami ilaiha, wacce kake kutsawa kake goyon bayanta, kai dan ƙungiya kaza ne, don haka tunda an yi saɓani tsakanin ƙungiyar da wane, to ƙungiyar ce kake goyon baya ko ta halin kaka. Misali, ij'alul haqq huwa maqsudak, ka sanya gaskiya ne manufanka kawai, wa hadafak shine hadafinka, sawa'an kana ma'aka aw ma'a ghairik, gaskiyan nan na tare da kai ko tare da waninka, ita kake nema, waninka ya zo da ita sai ka ɗauka. Sawa'an kana ma'a jama'atik aw ma'a jama'ati ghair jama'atik, tare da jama'arka koko da wata jama'a da ba taka ba. Kai kana ƙungiya kaza da kaza, sai kuma ka jiga jama'a wanda suke na salafawa Ahlus sunna sun faɗi gaskiya, sai ka sallama. Ij'al hadafaka alhaq, ka sanya manufanka kawai neman gaskiya ne. Wal haqqu dalatul mu'min, ai gaskiya wani abu ne da ya ɓace na mumini. Aina ma wajadahu akhazahu, duk inda ya gan shi sai ya ɗauka. Amma man yata'assab li ra'ayihi wa yarfadu al-haq, duk wanda yake bin ra'ayin shi yake tunkuɗa gaskiya, fa hadha min dinil jahiliya, wannan addinin jahiliya ne, Allah ya tsare mu. Wa min asabiyatil jahiliya, na daga cikin asabiyan jahiliya, wa laysa min al-islami, ba cikin koyarwar musulunci ba ne. Fal muslimu yabhasu an al-haq, shi musulmi neman gaskiya yake yi, wa yattabi'u al-haq, yabi gaskiya, ma'a man kana.